Steering Committee of Kano for Open Government Partnership, known as OGP, has elected their leaders who will run the affairs of committee for the next tenure. The election, which took place at Kano IT Center at the Ministry of Science and Technology in a grand style. Mr. Uchenna Arisikun is the Civil Society Advisor of OGP at National Secretariat, has described the role of OGP both at state and national level.
At both the national and subnational levels. So Kano is doing the election because we're in a democracy. Civil society thought it's best to do an election to make it free, fair, and participatory. Because OGP is about participation and inclusion. So that's why you see the process today going on like a proper election to get credible members who represent civil society in the steering committee of the OGP in Kano State.
Honorable Musaddiq Kabir Adam is the Senior Special Assistant to Governor Abba Kabir Yusuf on OGP, described the significant role of the association or the committee in Kano.
Ba, amma mun buɗe ƙofar, duk wanda ya ƙaraso kusa zai gane me ake. Babban hadafin shine ya zama da cewa gwamnatin mutane to ta mutane ce. Mutane suna da input na ɗaya, za su sa input ɗinsu a cikin tsarukan gwamnati da su za a zauna a tattauna. Babban abin da ake so a goge wani space gap da ake bari tsakanin gwamnati da kuma al'ummar jiha. Al'ummar gari su ne za su dinga zaɓar yadda za a gwamnati, yadda za a mulke su, tunda gwamnati dama wakilci ne suke wa al'umma. To ana so a matso da al'ummar su zo abin da ake yi na gwamnati, gwamnati ta zo ta yi abu a rufe. To wannan tsari, Allah ya yarda, a ƙarƙashin Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗau matakai tsaurara gurin tabbatar da cewa gwamnatin mutane.
Safiyanu Lawan Bichi, who served for two terms in the committee, currently is the member at the election committee, who also represents the chairman during the election, has this to say.
Wanda akwai kalmar Turanci da ake cewa co-creation. Ake co-creation ana nufin da jami'an gwamnati da jami'an civil society su zo tare domin su kalli matsalolin da al'umma suke fuskanta domin a samu sauƙin warware su. Ga masu matsalolin, wakilan al'umma kenan, civil society, ga kuma masu warware matsalolin, gwamnati kenan. Sai a haɗa kan teburi ɗaya, sai a kalli wani matsaloli ne a wannan ɓangarorin, misali climate change, a yadda za a samar da information da wuri, access information kenan, access to justice, samar da shari'a da sauran irin wannan abubuwan, service delivery, matsalar lafiya da ta ilimi. Shi ne ake kallon wannan abubuwan, sai a tattale su gaba ɗaya, sannan a yi maganin su gaba ɗaya. Shi ne bambanci. Civil society wani abu ne daban wanda ‘yan ƙungiyoyin sa kai suke haɗuwa su yi abin da ake cewa wannan shi ne matsalolin, wannan shi buƙatunmu. Amma wannan kuma sai aka kawo wata dabara da su masu warwarewar da su ‘yan civil society suke neman matsalolin, a haɗu a warware matsalolin gaba ɗaya.
Muhammad Mustapha Chiroma, who was elected from the Fiscal Transparency, expressed happiness and appreciation over the election.
Already mu a nan Kano, gwamnan Kano ya kafa irin wannan abu da ake kira OGP Steering Committee na ɓangaren gwamnati, wanda kwamishinan procurement, Comrade Nura Nura ke jagoranta. Akwai kwamishinoni wajen guda biyar a ciki. To yanzu ne mu a matsayin mu na ƙungiyoyi masu zaman kansu muka zauna kuma muka fito aka yi zaɓe. Allah cikin ikonsa aka zaɓe ni a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda za su zamanto 'yan kwamitin wannan abu. Yanzu nan muka zaɓi shugabanmu na jiha, wanda shi ne muka zaɓi Malam Abdulrahman Abdu a matsayin shugabanmu na gaba ɗaya. In Allah ya yarda za mu yi aiki da dukkanin abokan aiki na mu bi sahun abubuwa da yake faruwa a cikin abubuwa na kai komo da ake da shi na da ake na gwamnati, in Allah ya yarda. Kuma za mu ba da shawarwarin abin da ya faru. Kuma za mu bibiyi abubuwa da suka yi, kuma za mu taimaka wajen ganin cewa ayyuka da ake na gwamnati mun ba da gudunmawa a matsayin mu na ƙungiyoyi masu zaman kansu muka cire da
Both men and women from different civil society organizations, including delivery services, anti-corruption, fiscal transparency, and many more of them were in attendance. The newly elected chairman of the steering committee has described the election as free and fair election and has this to say.
But for me, it's opportunity to serve, not opportunity to grow my wealth, but I can grow my network working together with you. Thank you and good afternoon.
It has been Abubakar Muhammad reporting for Al Sababa TV from Kano.